Sojojin Nijar sun samu nasarar kwamushe 'yan iskan daji sama da mutum 100. Da kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sojojin jamhuriyar Nijar sun samu nasarar kwamushe mutane sama da guda 100 a daidai harin da suka kai na mai da martanin mutanen da aka kashe mata kimanin mutum 20 wanda suke sojoji, wanda kuma har da 'yan farar hula da 'yan babu ruwana. Sai dai daga cikin 'yan iskan da aka kama, an tabbatar da cewa a cikin 'yan ta'addan akwai waɗanda suke ikirarin cewa suna yin wannan ta'addanci ne ba don komai ba sai don jihadi, wanda suka tabbatar da cewa suna yaƙar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma dukkanin nasarar da aka samu an same ta ne a yankin da aka fi fama da ta'addanci a cikin ƙasar Nijar ɗin, wato yankin Tillaberi. A nan ne dai aka samu nasarar kwamushe waɗannan 'yan ta'adda haɗe da waɗansu muggan makamai da kuma waɗansu muggan ƙwayoyi masu cutarwa ga al'umma. Wanda a cikin 'yan ta'addan da suke kirari cewa jihadi suke yi, an kama su a dangane da kashe waɗansu fararen hula wanda ma ba sojoji ba. Wanda idan dai har kuma za su yi jihadin, iya sojojin ƙasar Nijar kaɗai za su riƙa kaiwa hari wajen ganin cewa sojojin yanzu su ne waɗanda suka tsone masu ido ta hanyar ƙwacewa Muhammad Bazoum mulkinsa a ƙasar ta Nijar. Su dai lalle babu shakka waɗannan 'yan ta'adda kama su abu ne mai kyau a ƙasar ta Nijar, wanda abubuwan da aka kama a hannunsu ya yi matuƙar ba da mamaki. Wanda a matsayin su na 'yan ta'adda, menene abin da ya gamin daren su da magunguna irin waɗanda ba su da a ƙa'ida da kuma iyaka, wanda kuma aka kama su a dangane da kuma yin safarori da sauran abubuwa waɗanda suka haura ƙa'ida a ƙasar ta Nijar. Lallai babu shakka abubuwan da aka kama a hannun 'yan ta'addan ya ba da umarnin ganin cewa dole ne za a zartar masu da hukunci a bisa umarnin gwamnatin ta Abdulrahman Tchiani na ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma a daidai wannan lokaci su kansu 'yan ta'addan ba su da ta cewa, duba da duk waɗanda aka kama ɗin an kama su ne da hujja ƙuru-ƙuru. Wanda kuma ake fatan 'yan ƙasa dukkanin wanda suka gani hankalinsu bai ba su ba, to lalle za su tuntuɓi wayoyi irin waɗanda aka sa musu kati kyauta akan cewa su je su tuntuɓe su domin ganin cewa sun sanar da jami'an tsaro mafi kusa. Akan hakan gwamnatin ƙasar Nijar yanzu haka take kira baya da bayan nasarar da ta samu wajen kwamishe waɗannan 'yan ta'adda. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan gagarumar nasarar da sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka samu akan 'yan ta'addan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.